Assalamu alaikum pioneers, congratulations. Kamar yadda kuke gani, Pi Network sun saki sabon update jiya, wanda wannan update ɗin suna magana ne akan abin da ya shafi network ad na Pi, wanda wannan ba ƙaramin ci gaba zai ƙara kawowa a cikin ecosystem na Pi ba. Masu magana game da GCV, akwai shawara ta musamman da nake so na basuwa gare ku, but kafin mu je nan, game da wannan network ad da Pi Network suka saka, hakan yana nufin cewa irin wannan wato advertising da zaka ga idan ka shiga application, maybe zaka yi wani abu sai ka ga irin an samu advert. To su ma Pi Network sun riga dama sun ba da dama cewa waɗanda suke developers, masu ƙirƙirar applications, su zo su ƙirƙiri application wanda za a riƙa saye da sayarwa da hada-hada na Pi, wanda shine ecosystem, shine abin da ake ce mai use case da utilities na Pi Network, wanda daga lokacin da suka fara aiki waɗannan abubuwan, to in ya fara shooting, ya fara tafiya. Zan zo na muku bayanin yadda ko da a ce ba a tai kan abin da mafi yawancin ku suke magana ba, wato GCV, yadda za a yi cikin ƙanƙanin lokaci ya tai high price ɗin da abun akwai ban mamaki. So zan yi wannan bayanin insha Allah. Ku ci gaba da biyo ni a cikin wannan channel nawa. So kamar da kuke ji, wannan update da suka saka, wato waɗanda suke ƙirƙirar wannan applications ɗin an ba su dama su je su saka wato ad, ya kasance za a iya ba su tallace-tallace a cikin applications ɗin nan nasu, kuma in aka ba da wannan tallace-tallacen da Pi za a biya su. Yawa, to hakan zai sa su samu kuɗin shiga da kuɗin da za su ƙara ainihin inganta Pi applications ɗinsu, da kuɗin da za su iya kawo sabbin ma applications waɗanda za a ci gaba da buying and selling na good and services a Pi Network. So wannan gaskiya is massive, gaskiya ba ƙaramin ci gaba zai kawo ba. Kuma wannan zai taimaki pioneers, saboda mu ana samun wannan utilities ɗin da wannan use case ɗin, da mu shi wannan a Pi ɗin zai ƙara samun shiga, ma'ana zai ƙara kaiwa inda ba a tunani. Kamar yadda kuke gani, irin abubuwan da Pi ya ƙirƙiro, musamman da use case da sauransu, akwai a digital currencies ko in ce cryptocurrencies da yawa waɗanda suke da mission mai kyau, waɗanda suke da plan mai kyau, wanda suke da a white paper ɗinsu suna son a riƙa saye da sayarwa da shi, but amma sun yi short term project ne, ma'ana bai ɗauki long time ba da za a iya building ɗin wannan ecosystem ɗin kamar yadda Pi ya ɗauka. So gaskiya Pi is massive, ku riƙe shi, ku holding ɗin shi. Ina mai ba da shawara ga wanda suke ta promoting GCV, you are doing good, you are doing well. Dalili kuwa shine wannan promoting GCV ya ƙara mana mass adoption in crypto industry, wanda wasu sun shigo da tunanin iya ga abin da za su samu da sauransu, but in one way or other sun je sun yi learning, sun samu ilimi game da crypto din. To shawarar da ke so na ba su, a kada ka tsaya kana ta promoting ko kana ta magana game da GCV, GCV da sauransu, but amma kuma you don't have abin da knowledge about cryptocurrency din. Ya kamata a ce no matter how, duk yadda abin yake kaɗan, kare ɗan rinka bincike, ko da kullum ka samu abu guda wanda ka sani at least, to zai sa ka ƙara samun ilimi game da yadda tafiyar take. So wannan shine abin da Pi Network suka saka a jiya. Wannan kuma in kana son ka ga yadda tsarin abin yake da sauransu, idan har kai developer ne, na san su developer sun riga sun san za su shiga cikin Pi Browser, su je can wurin da aka rubuta develop ɗin nan. In suka shiga, already sun riga sun kirkira application ɗinsu. Daga nan ne za su scrolling ƙasa su je har zuwa inda za su saka wannan network ad ɗin. So wannan shine update game da Pi da ake ciki. Don haka ku holding ɗin Pi ɗinku, akwai a lot of things. Kar ku damu da wayanda suke cewa ku sayar, ba gaskiya ba ne, wato ku hita batun su. Yes, ku riƙe Pi ɗinku. Ina muku fatan alkhairi. Pi Network is the future of digital money in the whole world.